كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun yi addu'a lokacin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya riskar da mu wata na Ramadanu mai albarka. To Allah ya amsa addu'armu. Makka sun ga wata har sun yi sallar ashan, kuma yanzu nake ganin mai alfarma Sarkin Musulmi yana karanta wata takarda, ina kyakkyawan zaton watan Ramadanu ya tsaya. To ko ba komai sai mu yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Kwanan nan masu siyasa sun yi yawace-yawace na yaƙin neman zaɓe, babu dare babu rana, lungu-lungu, saƙo-saƙo, suna neman ƙuri'a. Wani na neman kansila, wani na neman shugaban ƙaramar hukuma, wani na neman gwamna ko mataimaki, wani na neman sanata ko wakili, wani na neman shugaban ƙasa ko mataimaki. Alhamdulillahi, lokaci ya wuce, kuma akwai ƙa'ida. Ƙa'ida farko kaɗan ya rage ta ƙarasa, ga ƙa'ida ta biyu ita kuma za ta ci gaba. Amma Alƙur'ani da Annabi Muhammad ya zo mana da shi, shine jiya, shine yau, shine jiya, shine yau, kuma shine da ginin ila yawmil qiyamati. Alƙur'ani girmansa da Allah ya bashi, shi ya sa ma ya sauka a daren Lailatul Qadari, wanda Lailatul Qadari nan Allah ya mata kirarin khairun min alfi shahari. Ko ina yanzu a duniya, ko ina ka buɗe tashar radiyo, talabijin, babu abin da za ka ji illa ana magana shaharu Ramadan, wata na azumi mai albarka wanda babu kamarsa. Akwai ranaku masu albarka irin daren Juma'a, irin ranar Juma'a, irin daren Lailatul Qadari, irin daren Ashura ko kwa ranar Ashura, irin ranar Arafa ko daren Arafa. Amma Lailatul Qadari khairun min alfi shahar. Idan mutum ya yi dace ya zubar da duk hayaniyar da yake yi, ya yi ƙoƙarin raya azumin watan Ramadanu, ya yi sa'a, ya yi sa'a cikin yardar Ubangiji, ya riski daren Lailatul Qadari, Allah ya yi masa baiwa, ya yi masa gafara, to Allah ya yi masa babbar baiwa, kuma sai yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Shi daren Lailatul Qadari idan ya zo, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin. Shi daren salamun hiya hatta matla'il fajri. Allah yana gafara ga al'ummar duniya, amma akwai mutane biyar waɗanda Allah baya musu gafara.
Ko me suke yi, Allah ba zai musu gafara ba, sai dai in sun bar wannan abin da suke yi, sun yi istighfari, sun dawo ga Allah. Na ɗaya, mai miƙa cikinsa ga giya, mashayin da bai tuba ba, wannan baya cikin waɗanda Allah yake kallon su da idon rahama. Na biyu, mai rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Kasuwanci in zai siyar ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, kuma ƙarya yake. Idan zai saya, billahi lazi la ilaha illa huwa, kuma ƙarya yake. To mai rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Na uku, mai saɓawa uwa da uba. Ubanka baka mai da shi komai ba, mahaifiyarka baka mai da ita komai ba, to kai ma baka cikin waɗannan da Allah yake wa gafara. Sai na huɗu, mai yanke zumunta. Mai yanke zumunta, ɗan uwan mahaifiyarka ko ‘yar uwar mahaifiyarka ko yarka ko ƙaninka ko ɗan uwa uba ɗaya ko ɗan uwa uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko dangi wajen ɓangaren iyaye maza da mata, sai ka yanke musu wannan zumunta, ba ka yi da su, to a wannan dare ba ka cikin wanda Allah zai wa gafara. Sai kuma mashahinu. Wane ne mashahinu? Almasarimu, wanda baya magana da ɗan uwansa aka wuce kwana 3. Sallah da kake yi, azumi da kake yi, me kake yi na alkhairi, Allah baya karɓa, zai rusa aikinka ya mai da shi kamar ƙura wadda iska ta tashe ta. Iska ta tashi ƙasa ko rairayi busasshe ko wani abu dai, ƙura ta tashi, haka aikinka zai koma. To saboda haka ‘yan uwa, Ramadanu ya zo, kowa ya zauna ya yi tunani tsakaninsa da Allah. Menene tsakaninka da Allah? Ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya maka hisabi. Kai za ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya maka hisabi. Idan gari ya waye, ka tashi daga shimfiɗa ko daga kan gadonka, ka sake dawowa kan gado, ka tashi daga shimfiɗa ka dawo shimfiɗa, to zauna ka yi wa kanka hisabi. Yaya matsayin abin da ka yi a yau da istighfarinka da saɓanka, wanne fi yawa? Da zikirinka da hayaniyarka, wanne fi yawa? Da tasbihinka da aikinka na alkhairi, wanne fi yawa? Kai za ka tsaya ka yi wa kanka hisabi. To irin wannan hisabin sai ka yi sauraro, Allah zai maka shi tun daga kabarinka. Kuma su malamai da suke gaya mana cewa ma'aikata aikin alkhairi, ma'aikata aikin alkhairi, mu bar sharri, mu yi aikin alkhairi, mu rabu da sharri. Abin da ya sa malamai suke gaya mana wannan, ranar numfashin ƙarshe, ranar numfashin ƙarshe, wanda shine ko a shakuwa ko a asibiti ko a kan gadonka ko kana tafiya, kai ko kai ne direban motar, numfashin ƙarshen yana fita, magana ta ƙare. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ba ka da komai sai abin da ka aikata kuma tsakaninka da Ubangiji. Kafin ma ka je kabari an nuna ma inda za ka zauna ƙarshenka kafin a sa ka a kabari. To.
Malamai suna ta gaya mana wannan don mu gyara halayenmu, mu zama mutane na kirki, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا رب اجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت خير الراحمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين ظلموا ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka da ka arzuta mu da wannan wata mai albarka, kuma muna roƙonka ya Allah, waɗanda kake wa gafara a irin waɗannan darare, Allah ka sa muna cikinsu.
Amin.
Allah ka sa muna cikinsu. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya musu gafara.
Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Waɗanda iyayensu kuma suke da rai, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raba lafiya. Shi abinda malamai kullum suke gaya mana, lokacin da ka kai gawa, ka raka kai rakiyar jana'iza, ya kamata ka ɗauki babban karatu, ka ɗau babban karatu. Malami ne, jahili ne, saraki ne, ‘yan uwa ne, abokai ne. To in an dawo ya kamata ka zama babban almajiri. Yadda aka yi ko yadda ka yi, ka raka ka zauna, gobe kai za a kawo wajen, gobe kai za a kawo wajen. In gobe baka zo ba, wata goben ma tana zuwa, wata rana dai sai ka shiga. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura ana kiranta Suratul Baha. Sura ce mai sunan Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana kiransa da sunaye da yawa. Annabawa Allah yana kiransu da sunayensu masu albarka. Yakan ce ya Nuhu, amma Allah ne ya isa ya faɗi haka, ya Nuhu. Amma kai sai dai ka ce Annabi Nuhu alaihi salamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Dauda, kuma ya ce Sulaimanu. Amma Allah sai ya ce da manzalla Baha, taka ƙasa da ƙafarka. Ɗaha ɗin nan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato saboda ƙiyamar laili, tsayuwar dare da Annabi yake yi, sai da ƙafar Annabi ta kumbura, ƙafar Annabi ta kumbura, har matarsa Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ba ka kwantawa ka huta kai bacci? Gashi Allah ya yi maka gafara. Sai manzo Allah ya ce, Aisha, ai wannan abin da Allah ya yi min, sai in kwanta in bacci, ba zan zama bawa mai godiya ba? Ba zan zama bawa mai godiya ba, sai in zama bawa mara godiya? To wannan Baha sunan Annabi Muhammadu ne. Annabi Allah yana da suna da yawa. Sunayen da Allah yake da su, walidu wallah aw Rahman, ko ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, al-maliku har zuwa as-saburu. To wannan Ɗaha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, Allah ce Muhammadu, ban saukar da Qur'ani gare ka ba don ka wahala. A'a, taka ƙasa da ƙafarka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi masa wata babbar baiwa. Dukkanin annabawan Allah ba irin Annabi Muhammad. Kamar yadda Babu irin wannan alƙur'anin da Allah ya aiko manzo Allah da shi, babu irinsa. Makiya alƙur'ani duk abin da za su yi su hana alƙur'ani ɗagawa sun yi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba su nasara ba, sun mutu cikin baƙin ciki. Ta kai fa annabi in yana karatun wannan alƙur'anin, akwai wani shaki a nan birnin Makka, sai ce Muhammadu na baku labarin Faris da Rum, ina baku labarin mutanen da, ni ku zo in baku labarin Farisawa da Rumawa. Annabi na wa'azi, shi kuma yana gefe. Abinda annabin yake yi, so yake yi ma ya ɗauke hankalin mutane akan alƙur'ani, ko kuma ya ce walgau fihi la'allakum tuglabuna. Idan annabi na karatun ƙur'ani, ku riƙa ihu, ku ɗauke hankalin mutane ga barin karatun alƙur'ani. Idan ana karatun alƙur'ani, Allah ya sa doka, idan za a karanta alƙur'ani, fastami'u lahu wa ansitu, ku ji alƙur'anin ku shiru, la'allakum me Allah ya ce ko na ji kanku in ba ku rahama. Idan ana karatun alƙur'ani, idan kaga wani ya zo yana shakiyanci, karɓar shi, ba da kai yake ba, da ƙur'anin yake. Kuma zira mai ido kaga ƙarshen sa. Duk inda ake karatun alƙur'ani wani ya zo yana shaidanci a wajen, kar ka masa magana. Da wa yake? Baki da mai ƙur'ani. In an kwana biyu za ka kallo. To ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Allah ce ban saukar da ƙur'ani gare ka dan ka wahala ba. Na'am.
إلا تذكرة لمن
Yakhsha. Allah ya ce na saukar da ƙur'ani ne gare ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tadhkiratan, gargaɗi, amma fa gargaɗin liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Wanda yake jin tsoron Allah shine idan ana karatun alƙur'ani, alƙur'anin yake ƙara mar san Allah, yake ƙara mar san annabi, yake ƙara masa nutsuwa, yake ƙara masa soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa tadhkiratan, illa gabace gargaɗi ne liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah, ko me kake gaya mar ba ma zai saurare ka ba. To shi alqur'ani menene matsayinsa?
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Ula tanzilan mimman khalaqal arda. Shi wannan qur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya saukar da shi, ya hadaya shi, ya halicci sammai da ƙasai. Wanda ya halicce su shine ya saukar da wannan alƙur'ani. Na kyakkyawan zaton har yau baka taba ji a radiyo an ce sama ta ɗan rikice, wani injiniya an kira shi za a yi gyara saboda daɗewa, ko kuma ƙasa nauyi ya mata yawa, ana nema jama'a don Allah ko za a rage, ko masu gini za su rage gini, masu masana'antu ko za su rage, masu kaza da kaza ko za su rage, saboda ƙasa ta yi nauyi jama'a. Sama ga ta nan ma sai Allah ce sun marji ilbasara karrataini. Ka taba ganin sama ta tsage ko ta yage ko na biya taba ta? Ba za ka ji wannan ba. To wanda ya halicci sammai da ƙasai shine ya saukar da wannan alƙur'anin. Kuma ba haka ya sauka ba ratat, a'a, akwai aboki, abokin annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu alaihi salam, muta'in samma aminun, ko mai biyayya ga Allah amintacce. Wa ma sahibukum bi majnunin. Allah ne ya saukar da wannan alqur'ani tarshe mala'ika Jibrilu alaihi salam, shi kuma zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Sara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala komai da komai nasa ne, ba wani abu wanda za a ce ba nasa ba ne. Kamar da yi wannan Ar-Rahman, mai wannan suna baya ba da aro. Ba inda za ka je wani gari a ce ga Rahmanu, sai da ce Abdurrahman. Ar-Rahman, Allah mai wannan suna, alal arshistawa, ya daidaitu a gadon mulkinsa irin daidaituwar da ta dace da shi. To malamai da yawa, idan malamai suna magana, mu almajirai kamata ya yi mu dinga biyayya kuma mu shiga neman ilimi. Shi karatu wani irin abu ne mai ban mamaki ko mai ban sha'awa ko kuma mai hatsari. Idan mai babur yanzu ya tada babur yana tafiya da daddare ya kunna fitila, hasken fitilarsa ba ta kai hasken fitilar mota ba. Idan jirgin sama zai sauka, yana haska wasu fitilu masu ƙarfi don ya ga inda zai sa ƙafarsa. Akwai bambanci da fitilar keke da ta babur da ta mota, akwai bambanci. Ina fata mutane sun gane. Duk inda ka kai da karatu akwai malaminka, inda duk ka kai da ilimi akwai malaminka, shi ma akwai nasa malamin. Wa fauka kulli zi ilmun alimun. Wannan fasa wannan aya, wasu suna cewa Allah yana sama a zaune akan gadon mulkinsa. To in ka gaya wa Bahaushe ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana zaune akan gadon mulkinsa, sai ya dinga tunani, a'a, to yaya Ubangiji yake? Tunda kai mutum kan duwawunka kake zama, wataƙila idan za ka tashi ko ka dafa garu ko ka dafa ƙasa ko kuma ka miƙe. To in ka ce yana kan al'arshi a zaune, ina sakowa cikin dare, sai wani ya dinga tunanin a ai ya taɓa zuwa gidan wani babban mutum, an ce yana sama bai sako ba, an ce yana sama bai sako ba. To wace irin sakowa Ubangiji yake yi? A'a, wasu malamai suka ce a'a, al'amarin nan mu bashi yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake, shi ya san yadda yake. Idan ka nemi ka matsa, za ka fada inda ba za ka iya fita ba. Misali, yanzu nan muna Fage Local Government. Fage Local Government tana ɗaya daga cikin local government guda 40 da wani abu na Kano, kuma dukkaninsu masarauta ce ta sarkin Kano, masarauta ce ta sarkin Kano. Amma idan ka ce nan masarautar sarkin Kano ce nan Fage, amma fa sarki baya nan wajen, amma fa mulkinsa yana nan. Kana barin nan kai wajen Ɗanbatta, akwai local government, akwai Makoda, masarautar sarki ce, amma baya wajen. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke yana gurin, duk inda kuke yana wajen. Ko rijiya ka haƙa, ka ɗau guga da igiya, ka saki gugan, kafin ya fada cikin rijiyar sai ikon Allah ya shiga kafin a ɗebo ruwan. In ka ɗaga wuƙa za ka yi yanka, ka danne dabba ko kaza ko wani abu mai rai wanda ya halatta ka yanka, idan ka ɗaga wukar za ka sa, sai Allah ya ba wukar izinin ta yi yankan sannan ta yanka. In bai izinin ma ba za ta yanka ba. Ai Annabi Ibrahim ya ɗaga wuka ya sa a wuyan Annabi Isma'ila zai yanka, ya yanka, ya yanka, ta ƙi yankuwa.
Ya yanka, iyanka, ya wasa, ya wasa, iyanka ta kuwa. Ya jefar da wukar, ransa ya ɓaci. Wukar ta yanke dutse. Ya ce, "A ashe kina da kaifi." Ta ce, "Wanda ya hana lokacin da aka jefa ka a wuta, ya ce da kai ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman Allah." Haba malam, haba malam, ai haƙuri mana. Wanda ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman, shi ne ya hana in yanka, shi yana in yanka. Saboda komai wa mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Saboda haka yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala, duk inda mutane guda huɗu suke, Allah ne na biyar. Duka lokacin da mutane bakwai suka haɗu a waje, Allah ne na takwas. In babu kowa, Allah yana wajen. Saboda haka Arrahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaitu a gadon mulkinsa irin daidaituwar da ta dace da shi. Allahu mai wannan suna, babu mai suna kamar sa. Lahu ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai, lahu, na Allah ne. Sama, abin da idan ka yake gani a sama, kana ganin tauraro, kana ganin rana, kana ganin farin wata, kana ganin jida, kana ganin hadiri in ya taso, kana kallon iska. To Allah Tabaraka wa ta'ala, ma fi samawati wa ma fil ardi lahu, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai nasa ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu. Duk abin da ka gani nasa ne, da kayansa aka yi. Wa ma tahta thara, da abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Yanzu wani lokacin sai ka je kana fidda foundation, sai ka ga wasu ƙwari ko tsutsotsi a ƙarƙashin ƙasa, babu iska a wajen. Amma yaya aka? A'a, shi yake raya kayansa. Nan wajen nan ne wajensu. Kuma gashi babu rami, babu rami. Wannan Allah yana nuna maka ne fa, kar ka ɗauka kai kana da kaza. A wannan kamfani nawa ne, ai wannan gida nawa ne, wannan masana'anta tawa ce, wannan mota ai tawa ce, mulkin nan nawa ne, a sarautar nan tawa ce, a aninan kakin nan da ke da girma nawa ne. A yau naka ne, gobe ba naka ba ne. Jiya ma da ba naka ba ne, yau ne ya zama naka, kuma gobe ba naka ba ne. To Allah shi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Yau kana mutuwa, kana da kamfani, da ka numfashinka na ƙarshe ya fita, ka faɗi ka mutu, an canza maka suna yau gaba ɗaya. Yanzu kai dai sunanka gawa. Dukiyarka, kamfani, motoci, gidaje, kuɗinka na magada. Matanka masu takaba, ƙananan 'ya'yanka marayu, dukiyarka ta magada ce kuma shikenan an gama. Kai kuma sai da aka yi da kai, ai maka wanka, a saka alkafani, a ajiye ka. Wani ma wai ka ɓata masa lokaci, wai za a kai ka ƙarfe 8 har 9 ta ina duba agogo za shi kasuwa. Wannan ya isa ka tsaya ka daidaita tsakaninka da Allah. To komai da komai na Allah ne. Na'am.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Idan za ka yi magana a zuciyarka, ko ta gari ko muguwa, ko za ka yi maganganu tsakaninka, magana ta kirki ko mara kirki, to fa innahu ya'lamul jahara. Allah ta'ala ko Allah Tabaraka wa ta'ala fa ya san abin da ka bayyana, wa akhfa, da wanda ka ɓoye. Yanzu sai ka zauna gaban mutum kai ta ɗaga masa ashar a zuciyarka, amma baya ji.
Kai ta zaginsa, sai kuma ka zauna gabansa kai ta yabo, kai ta yabo, kana ta sansa, shi bai ma san kana sansa ba. To in abin da kake faɗa na kirki ne ka sa a zuci, Allah ya sani. Abin da kake faɗa in na sharri ne ka ɓoye a zuci, Allah ya sani, kuma zai kama ka da kayan. To ga sunansa nan da kuma sunayensa masu albarka waɗanda ake roƙonsa da su. Idan kana son ka roƙi Allah, roƙi Allah da sunayensa masu albarka. Ka rabu da wani ya damdama ya ilu, wani ya surkukutu ya ilu, wani ya hallaka ya ilu, duk rabu da su. Ga sunayen da Allah yake so nan ka roƙe shi da su. Mai ya ce?
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Husna. Allahu, duk duniya ba mai wannan sunan, a babu. Allahu, ba wanda za ka kace Allahu wani waiwayo, a'a, sai dai Allah. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Lahul asma'ul husna, kyawawan suna, kyawawan sunaye sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan za ka yi roƙo, roƙi Allah. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billahi. In za ka yi roƙo, roƙi Allah. Wannan waya ta hannu da muke alfahari da ita, wayar hannu, duk lakanin duniya yana cikin wayar hannu. Duk lakanin duniya, lambar shugaban ƙasa, lambar kansila, lambar sarki, lambar abokinka, lambar kasuwarka, lambar waye, yana tsakanin 1 zuwa 0. In ka iya haɗawa, an baka lakanin, ka kira mutum ya amsa. In baka iya ba, kana haɗawa ta faɗa hannun wani, ya daga ya ce waye, wa kake nema? Ya ce da Allah ya haƙuri, dan bai baka lakanin ba. In ya baka lakanin ka kira sai ya ɗauka. To Allah Tabaraka wa ta'ala, idan nan muna da mobile daga 1 zuwa 0, ka kirawo China, ka kira Japan, ka kira Amurka, ka kirawo Makka, ka kira Madina, ka yi magana da kowa. To Allah yana da sunayen da in ka kira shi zai amsa, sai dai in ba za ka kira shi ba. Allahu huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, al-maliku al-quddusu as-salamu al-muminu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru al-gaffaru al-qahharu al-wahhabu ar-razzaqu al-fattahu al-alimu al-qabidu al-basit al-hafidu ar-rafi'u al-mu'izzu al-muzillu as-sami'u al-basiru al-hakamu al-adlu al-latifu al-khabiru al-halimu al-azimu al-gafuru ash-shakuru al-aliyu al-kabiru al-hafizu al-muqitu al-hasibu al-jalilu al-karimu ar-raqibu al-mujibu al-wasi'u al-hakimu al-wadudu al-majidu al-ba'ithu ash-shahidu al-haqqu al-wakilu al-qawiyyu al-matinu al-waliyu al-hamidu al-muhsi al-mubdi'u al-mu'idu al-muhyi al-mumitu al-hayyu al-qayyum al-wajidu al-majidu al-wahidu al-ahadu as-samadu al-qadiru al-muqtadiru al-muqaddimu al-mu'akhiru al-awwalu al-akhiru al-zahiru al-batinu al-wali al-muta'ali al-barru al-tawwabu Almuntaqimu, al'afuwu, arra'ufu, malikul mulki, dhul jalali wal ikrami, almuqsidu, aljami'u, alganiyu, almughni, almu'udi, almani'u, addaru, annafi'u, annuru, alhadi, albadi'u, albaqi, alwarithu, arrashidu, as-saburu. Allah ya biya mana buƙata. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya yafe musu. Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Haɗuwa da muka yi a wannan waje farkon wannan dare, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan sunaye ne na Allah, ba su kenan ba fa, a'a, suna nan da yawa, sai wanda Allah ya sa ka samu ka riƙe. Allah ya mana gafara. Na'am.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Huda. Alƙur'ani yana ba da labari abin da aka yi da. Alƙur'ani yana ba da labarin abin da ake yi yau. Alƙur'ani yana ba da labarin abin da za a yi gobe. Har ma ya gaya maka ka mutu kana kabari. Thumma amatahu fame fa aqbarahu, ko ka ma shiga kabari. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To annabi, Alqur'ani yakan kawo kissa, ya faɗi labari daidai gwargwado. Alqur'ani yana nuna abubuwa wanda ɗan adam zai tsaya ya nutsu. In dai ƙur'ani bai warkar da kai ba, babu abin da zai warkar da kai. Allah ka ba mu albarka Alƙur'ani. Allah ya ce, wa hal ataka, wannan Allah yana magana da Annabi Muhammad. Allah ya ce, Muhammad, labarin Annabi Musa ya zake maka? Ai in bai zo ba, tunda ba mai bashi labarin sai Allah. Allah ya gaya ma. Idh ra'a naran, Annabi Musa alayhi salam ya fito daga Madayana zai dawo Masar, sai ya ga, sai hangi haske. To a lokacin malamai suna cewa ya yi kuran hanya. Faƙala, sai ya ce da matarsa, ‘yar Annabi Shu'aibu, duk da wasu na cewa wai ba ‘yarsa ba ce, a ‘yar Annabi Shu'aibu alaihi salamu, wadda ya masa kiwon shekara 8 har ya cika 10, ya aura masa ‘yarsa, ya taho da ita Masar. To yana kan hanya, da ya kuran hanya sai ya ga haske, sai ce da matarsa, zauna nan, na hango, inni anastu naran, na hango wuta. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala ya ce ya fito daga Madina ya yi kuran hanya. To da ya taho ɗin, ya ce la'alli atikum min habi qabasin, ko na zake muku da wani bulo daga wutar don a hura saboda dare, aw ajidu ala nari hudan, ko in samu wanda zai shiryar da ni hanyar Masar, saboda tafiyar mai tsawo ce. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu wannan labari na Annabi Musa mai yaci.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس
طوى. Yayin da Annabi Musa alaihi salam Falamma ataha, yayin da ya zake ma wannan abin da yake ganin wuta ce, nudiya, sai ya ji kira. Bai taba jin kira irin wannan ba. Mai jin murya mai daɗi ba taba jin murya irin wannan ba. Falamma ataha nudiya ya Musa. Da ya zo gurin sai ya ce, ya Musa, inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Magana babba ce. Ni ne Ubangijinka. Fakhala ana alaika, ka cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana cikin kwari wanda yake mai tsarki. To amma da Allah ya ce Annabi Musa alaihi salam ya cire takalmansa, takalmi ne akwai wani abu a gefe na najasa. Allah ya ce ya cire takalminsa. Amma ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daren Mi'raji da zai cire takalmin, Allah sai ya ce tako Muhammadu, tako ya masoyi, kai mai tsarki, takalminka mai tsarki. To ya halatta ka shiga masallaci da takalmi, amma wani irin takalmin kuma wani irin masallacin? Akwai masu gadara wai su sun yi ilimi, ya halatta a shiga cikin masallaci da takalmi. Shi ne ce takalmin wani iri kuma masallacin wani iri? Takalmi wani iri, masallacin wani iri? Ya kamata mu tsaya mu lura kuma mu samu nutsuwa. Fakhala ana alaika innaka bil wadi, ku ba mai makuwa mala hanya. Fakhala ana alaika, ku ɗauko takalmi, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Wannan Allah ne yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah, ai an ce dan Allah, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Ah, takalmin nan naka na yanzu ka taka kashin awaki, ka taka kwatami, ka taka fitsari, ka taka nan, a'a, kuma shi kenan sai ka shiga masallaci dan an ce ya halatta a yi sallar takalmi? Ku dinga yi wa addini ladabi, ku dinga yi wa musulunci kara, ku daina irin abin da kuke, ba haka ake rayuwa ba. Ka daina yi wa musulunci gadara. Akwai karatu na rashin kunya, akwai karatun neman suna, akwai karatu na Allah da ma'aiki. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Malamai guda biyu ko uku kullum na maimaita irin wannan, duk inda naje sun dunkule karatu sun bar mana, ya rage namu. Sheikh Muhammad Nasir Kabara in zai fara karatu sai ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. An dunkule karatu an bar maka ka tafi makaranta. Malam na Zangon Bare Bari, Sheikh Tijjani Dan Usman, yakan ce arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Shi ma ya bar ma karatun, tafi makaranta. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi idan zai fara karatu yakan ce wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'ina wal ulama al amilina wal a'immatil arba'atil mujtahidina. Yana nuna maka Abubakar da Umar da Usman da Aliyu karfa ka zage su. Shi ma ya bar ma karatu. Ka shigo gidan Annabi, eh to kana son waɗannan? An baka son su to baka gidan Annabi. Da sauran malamai kuma. To Allah ya ce da Annabi Musa, cire takalminka. Cire takalmin nan ba kamar irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je wata fada, fadar da wani ɗan adam bai taɓa zuwa gurin ba, amma aka banka ba a ce ba ma wanda ya taɓa taka wannan gurin, balle ka ɗauko hotonsa. Amma yanzu in ka saki tauraron ɗan adam ya yi sama ya tafi, In ma ya hau kan farin watan, ka ɗauko hoton da ka ɗauko, ya rage naka dai. Ka gano abin da ka gano, sai ka dawo. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, innaka bil wadi al muqaddas tuwa ko? Na'am.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Zikiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ni na zaɓe ka Musa. Taɓija ba shawara aka yi ba, Allah ne ya zaɓi Annabi Musa a cikin danginsa. Na zaɓe ka, na zaɓe ka da ka zama annabi na, zan aike ka zuwa cikin al'ummata. Fastami lima yuha, ka kunne ji abin da za a aiko zuwa gare ka. Annabi Musa ya samu kyakkyawan nutsuwa, ya ji zancen da bai taba jin irinsa ba. Kaga akwai bambanci. Annabi Musa ya yi tadi da Allah, Annabi Muhammadu ya ga Allah. A nan sai ka ce waye gaba? Shi ya ji zancen bai gan shi ba, wannan kuma ya ji zancen kuma ya gan shi. Shi ne Annabi Muhammadu. Eh, da Allah masu hasada da kushe sai ku yi haƙuri, matsayi ne da Allah ya ba Annabi Muhammadu. Eh, babu kamar mai shi. Masu kuma yan zafin kai su dama a gurinsu ma ba a isa a ga Allah ba. Eh, annabi ma bai isa ba. Eh, to amma dai ya isa a kiran sallah ko ya isa a iqama, ya isa a tahiya. Yau in wani zai musulunta ya isa a kirawo shi, to shi kenan. Kuma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu me a ka yadda Allah da mala'ikun suna wa annabin kai na maka baka isa ba. Innani ana Allah, hakika Musa ni ne Ubangiji, la ilaha illa ana, babu abin bautawa da gaskiya sai ni, fa abuduni wa aqimus salata da zikiri, ka bauta mani bauta ta haƙiƙa. A'a, ai da ya zaɓe shi ya san bawansa ne mai bautar tun ma bai zo ba. Kai mai sauraro ana magana da kai. Kaga lokacin ba a saukar da sallah biyar wadda muke ba yanzu, wanda Annabi ya je karɓo ta, amma Allah ya ce da Annabi Musa ka tsai da sallah da ambatona a cikin sallar. To me ya ce mar kuma?
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما
تسعى. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Alƙiyama mai zakewa ce, alƙiyama mai zakewa ce, ko ma ka ce ta zo, tunda la raiba fiha. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Ta ma zo, ta ma zo, ɗauke ta ma ta zo. Ka bi nan hanya waliyai, ga mutanen nan barja a kwance. Allah sarki, ba su ba ta yi sai kiyama kuma. Allah gafarta mana. To wannan sa'ata atiyatun, haƙiƙa haƙiƙa alƙiyama mai zakewa ce, amma fa alamominta Allah ya bayyana, ba kowa ya san lokacin zuwanta ba, amma Allah ya bayyana alamominta. To alamomin alƙiyama suna da yawa. To dama mun ce za mu yi awa ɗaya ne ko? Ya cika awa ɗaya? Ya cika awa? Na? Sai to aminci ai addu'a za mu yi dama. To jama'a, alhamdulillah, alamun alƙiyaman nan suna da yawa. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu gobe, insha Allahu za mu ci gaba da ɗaukan su ɗan kaɗan, ko biyar ko 10, sannan mu ci gaba. Amma mi hattara da ɗaukewar amana.
Idan amana aka ɗauke amana, fantazuru sa'a. In dai aka ɗauke amana, to a saurari zuwan tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa alamar munafiki guda uku: in yi zance ya ƙarya, in an bashi amana ya cinye. Ko guda nawa ne? Eh, iza hadatha kazaba. In yi zance ya ƙarya, an bashi amana ya ci, in yi alƙawari fa. To wannan ƙarfin wannan abin ma yana kan masu mulki, musamman wannan karatun guda uku nan, kowane mai mulki sai ya yi hattara. Allah ya kiyaye mai kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau saboda alfarma Annabi Muhammadu. Ban sani ba Malam Jamilu Alƙadiri ko zai gaya mana ƙwaya biyu. Ni na faɗi ɗaya ko? A na faɗi uku ne? Uku na faɗa, uku na faɗa? To ƙara mana biyu, sun zama biyar, sai mu yi addu'a. Ƙara biyar, ƙara biyu. Ai afuwa kenan da ma ka gaya mutane abin da ka tauri a bakinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Masu girma mahalarta wannan taro, wannan fada ta Allah, ƙarƙashin wannan jagora, ragowar mazan jiya, jagoran masu wa'azi, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, yan uwana almajirai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, mala ya faɗa mana cewa alamomin alƙiyama suna da yawa. A sani na akwai wani tsohon littafi da malamin ya rubuta akan alamomin tashin alƙiyama, amma dai wayannan alamomi da duk mun san wannan hadisi, idan ya yi zance ya yi ƙarya, in aka amince masa ya ha'inci, in yi alkawari ya saba. To akwai inda ya faɗi in yi alkawari sai ya yi yaudara. An samu wani ƙari, kaga huɗu kenan. Iza ahada gadara, mutum ya alkawari kuma ya yaudara. Akwai kuma wani ƙari shi ma a hadisin Bukhari, iza khasama fajara, in yana rigima da ɗan uwansa sai ya yi yadda duk zai yi ya zama shine da gaskiya, ya ci mutuncin wancan abokin rigimar tasa. To ga shi mala yana cewa ya yi wani dungu, ya sako saƙon kuma ya bar saƙon ya ƙarasa kansa da kansa. Shine musamman shugabanni, musamman shugabanni. Shugaba ya zama wayannan siffofi su ne siffofinsa, misalin bai kyau ba, domin ana cewa addinin mutane addinin shugabanninsu. To da haka in shugabanni ba su hau hanya ba, to ba abin mamaki ba ne idan waɗanda suke shugabanta su ma ba su hau hanyar ba. Da haka mala ya kammala da addu'a cewa to Allah ya gyara mu baki ɗaya. Ma'anar wannan, Allah ya gyara shugabanninmu kuma Allah ya gyara mu baki ɗaya. Wannan wata da muke sallama shiga cikinsa, Allah ya sa mu shiga lafiya. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a 'yanta daga azaba, waɗanda za a tabbatar wa da rahma, waɗanda za a cika wa burukansu na duniya da lahira. Kuma wannan canji da muka samu na wannan makaranta da komowar ta wannan guri, Allah ya sa ya zama alheri. Akwai addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Allahumma ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu lana rushdan." Ya Allah, da abin da ka hukunta mana, to Allah ka sa a ƙarshe dai ya zama wannan abin daɗinsa za mu ji. To gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba a ce mutum ya shekara shekara kusa da 40. Lalle makarantar nan ta kusa shekara 40 a yan Bahel, a ce kuma an tashi an bar wannan wuri, wannan abin baya da daɗi. A ɗabi'a ba za a ji daɗin shi ba.
Amma Allah ya sa canjin ya zama alheri. Allahumma ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu lana rushdan. Mala, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya girmama ladansa, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya yi wa bayansa albarka. Kuma na koyi wani darasi babba daga gurin Shehu Malam Tijjani, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai 'yan uwa da muke tare da su a garin Tsaure. Mun gama tsare-tsarenmu duka na buɗe masallaci, sai wani ke cewa ai Shehu Malam Tijjani nan ne asalin mahaifarsa. Wallahi bawan Allah nan baya gari, yana tafiya. Na buga masa waya ya ɗauka, ya ce to bana nan, ina Naija, amma ba za a yi abu a garinmu bana nan ba, in Allah ya daɗa za a yi. Kun san wani abun mamaki? Ni da na gaya mai ɗin ma ya riga ni zuwa. Na ce to wannan ƙalubale na ƙalubalen mu kuma baki ɗaya. Lallai wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina ma haka wasu mutane suke wa asalansu da abubuwa sun ci gaba irin yadda ya kamata. Kuma ya ce shi zai jagoranci wannan yanayin yadda ya ga aikin ya yi, amma zai jagorance shi in Allah da sai an bunƙasa shi sama da yadda yake. Wannan haka ake so jagora ya zama mai kishin mutanensa. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Allah ya ba da lafiyar azumi, ya hore duk abin da za a yi ɗawainiya. Wannan zafi kuma Allah ya mana rangwame. Allah ya sa abin da muka roƙa ya dace da nufin Allah. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. To ina ga a nan zan ɗan dakata. Kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, saboda yanayin ko damuna ko kuma yanayin zafi, za mu dinga zama 9:30 zuwa 10:30. Ya daidai? Yau an kuma karatun wani lokacin ba zai yanku ba, to za mu ɗan ɗora. Eh, amma dai 9:30 an gama ashan, an huta, muna nan in Allah yadda. 10:30 in Allah ya yadda za mu yi addu'a. Kuma muna da iyaye da yawa, ba ina nufin wanda suka haife ni ba. Muna da iyaye a nan unguwa. In ka ɗauko daga gidan Alhaji Sabaringin, ka je ƙarshen Wafa wajen su Malam Ɗan Tsoho da makamantansu. Muna da mutane fa. Wannan unguwa aƙalla yanzu tana da dokta, dokta daga can zuwa can ya fi 20. Muna da profesa, profesa, profesa ya fi haka. Wannan tsukin gurin da kuke gani daga nan zuwa can, Allah ya yi mana baiwa ba ƙanƙanuwa ba. Kuma ma mun yi shugaban ƙasa a kwakwa. To alhamdulillah, me za mu ce da Allah sai godiya. Mu da mutane na wannan unguwa da aka rene mu muka tashi, ba abin da za mu ce sai Allah mun gode ma, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina. An ga wata? An ga wata? Eh? To, ka gan shi? Eh?
Abin ni dai ba gan shi ba.
Na?
Abin ni dai ba.
Oh, an faɗa? To shi, to ni ma na gaya muku jama'a, an ga wata. Kuma na ga sarkin musulmi zan fito yana sanarwa. Eh, Makka kuma na ga sun yi sallar ashan. Suna su watan yau 30 cif, namu 29. In Allah yadda, ni kan gobe zan tashi da azumi. Idan kuma ka zo baka yi azumi ba, zan gane ka. Kar ka zauna kusa da ni. Dan da ka zauna zan gane ka yi azumi. Allah ya taimake mu.
Duk mun sallama.
كلمتان حبيبتان.